Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah, a wannan bidiyo na kuka tsaya ku kalla bidiyon nan tun daga farko, zan nuna muku yadda za ku buɗe Pi step by step da yadda mutum zai yi migration da sauransu. Kuma da wanda suke tambaya na suna cewa za su iya buɗe Pi, amsan tambayan ku ita ce eh. Kuma akwai wanda suke tambaya na wai suna tambayan mutane idan suka ce za su buɗe Pi, wai sai su ce musu a'a, wai ba za su iya buɗe Pi ba, lokaci ya ƙure. Gaskiya wannan maganan ba gaskiya ba ne. In dai har ko da har yanzu baka buɗe Pi ba kuma kana da buƙatar buɗewa, har yanzu lokaci bai ƙure maka ba, za ka iya buɗewa kuma ka dage har ka samu abin da Allah ya baka. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe, ku yi like, saboda wannan like da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kuna da buƙatan abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Abu na farko da kuke da buƙata, kuna da buƙatan Gmail sai kuma Pi app. To insha Allah zan nuna muku. Na san kowa ya wuce wannan matsalar na Gmail ɗin nan. Idan ma baka san yadda zaka buɗe Gmail ba, na yi bidiyo akan yadda mutum zai buɗe Gmail step by step, yadda mutum zai buɗe Gmail ɗin tun daga farko har zuwa ƙarshe. Saboda dole idan zaka buɗe Pi, dole sai kana da Gmail. Kuma insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku buɗe Sidra da dukkan wa'yansu mining wayanda ake a wannan channel ɗin. Akwai bidiyo wanda za su zo nan gaba masu matuƙar muhimmanci. Idan ba ku danna wannan channel ɗin alamar subscribe ba, ku samu ku danna wannan channel ɗin alamar subscribe, saboda za mu dinga sake muku bidiyo abubuwan da suka danganta online akai-akai, ba ma yanda da yanda ake samun kuɗi online da abubuwan da suka danganci technology. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyo. Yanzu da farko za mu shiga cikin Play Store mu ne. Bayan mun shigo cikin Play Store mu, dama fuska na farko zai nuna mana shine wannan. Ga daidai na wajen da aka rubuta mana search ɗin nan, to sai mu taɓa wajen nan. Sai mu kuma taɓa kan daidai na wajen da aka rubuta mana search apps and game ɗin nan, to sai mu rubuta Pi Network kamar yadda kuke gani. Za mu rubuta Pi Network kamar yadda kuke gani. Kun ga ya riga ya bayyana. Da zaran kun rubuta Pi Network, za ku ga ya bayyana, za ku ga logo ɗin shi nan, za ku ga mutane nawa ne suka yi downloading ɗin shi. Kun ga mutane 100 ne, mutane 100, mutane 100 da abin da suka yi sama ne suka yi downloading ɗin shi. Sama da mutane 100 sun yi downloading ɗin shi. Daga kan ɗan shekara 3 zai iya yin amfani da shi. To kun gani, ga abin da yake cin waje, 51 MB yake ci, yake cin memory waje. To da zaran dai kun tabbata kun ga wa'annan gabaki ɗaya, to sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku install ɗin nan. Tabbata kun yi like in wannan bidiyon, kun tsaya kuma kun kalla tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda zan nuna muku, zan muku bayani ne wanda ya kamata yadda za ku ƙara samu. Kuma da zaran kun buɗe, zan nuna muku hanyar da za ku bi. Da zaran kun buɗe, za a ba ku welcome bonus na Pi guda ɗaya. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi na har ya kai 30, har ya kai 40. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma bidiyon yana zuwa gun da ban ma tsammani. Kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. Kuma ko yanzu kake da Pi ɗin, idan kana da buƙata za ka iya siyarwa. Za ka iya wannan number da kake gani a jikin screen, za ka iya kiran shi. Idan ma ya kasance ka daɗe da buɗe Pi, to ka yi KYC da sauransu, to sai zamanto kana son ka siyar, to zan ajiye muku number na a description box. Za ku iya ɗauka ku yi ku kira ni, ku mun magana ta WhatsApp, iya WhatsApp. Idan kuka kira ba zai shigo ba, za ku iya tura min message ku ce kuna son ku siyar da Pi ɗinku. To insha Allah ko mun guda nawa ne zan ba ku kuɗin ku. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Yanzu gashi nan har ya kai 84. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Har ya kai 85. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun share ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu gashi nan har ya kai 100. Za mu ɗan jira shi ya gama yin installing zuwa kan wayan mu. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To yanzu gashi nan ya gama yin installing. Kai tsaye za mu taɓa kan open. Yanzu za mu taɓa kan open ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Gashi nan sun rubuta mana "Welcome to Pi". Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Bamu da network mai kyau ne sai sa kuka ga bai ɗan yin sauri sosai. Ɗan jira shi ya gama yin loading. To.
To yana gama yin loading, fuska na gaba zai nuna muku shine wannan. Gashi nan daidai na wajen da aka rubuta muku "Continue with Facebook", sai kuma na biyu aka ce muku "Continue with phone number" ɗin nan. To wannan idan kuna da Facebook, kai tsaye za ku iya taɓa kan wannan, sai ku yi amfani da "Continue with Facebook" ɗin nan. Amma gaskiya ina ba ku shawara ku yi amfani da wannan, saboda wannan "Continue with Facebook" ɗin nan zai ɗan iya ba ku matsala wajen yi. Kai tsaye kawai za mu taɓa mu wajen da aka rubuta mana "Continue with phone number" ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa wannan kenan da kuke gani, za mu taɓa kan shi. Yanzu za mu taɓa nan wajen da kuke gani, "Continue with phone number". To bayan kun taɓa "Continue with phone number", fuska na gaba zai nuna muku shine wannan. Suka ce "Register with phone number", suka ce ka yi register da number wayanka. To sai suka ce nan wajen country, ku zaɓa ƙasar da kuke. Idan kamar a Makka kuke ko kuma Ghana idan ko kuma Niger, duk dai ƙasar da kuke, kun gani, za ku iya zaɓa, kuma za ku iya janyowa ta haka da kuke gani kamar yadda nake yi. Kuma za ku iya rubutawa kamar yadda kuke gani. Idan a Niger kuke, za ku iya rubuta Niger, kun ga ga Niger. Idan a Ghana kuke, shi ma za ku iya rubuta Ghana. Idan a Saudi Arabia kuke, za ku iya rubuta wannan Makka kenan. Idan kuma a Togo kuke, shi ma za ku iya rubuta Togo. Idan a Afghanistan kuke, duka dai duk ƙasar da kuke, a taƙaice za ku nemo ƙasar ku ko kuma ku rubuta code ɗin ƙasar ku kamar yadda kuke gani. Ko da code ɗin ƙasar ku kuka rubuta, kai tsaye za ku ga wannan ƙasar taku ta fito, sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, ga daidai na wajen da aka ce muku ku saka number wayar ku. To mu tun da yanzu muna Najeriya ne, mun zaɓa code ɗin ƙasar mu kuma da sunan ƙasar mu, to za mu saka number wayar mu, amma ba za mu saka banda, za mu saka banda zeron farko. Ba za mu sa, in kamar number mu 080 ne, to za mu cire wannan 080 ɗin, sai mu bar shi a 80, mu cire number farko kenan. Wannan plus ɗin ya riga ya cire mana wannan zero ɗin. Yanzu sai mu rubuta number mu kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, zan rubuta number na. Bayan na gama rubuta number na, ga daidai na wajen da aka rubuta min "Submit" ɗin nan, sai in taɓa kan shi. To gashi na yanzu yana yin loading, za mu ɗan jira shi. To bayan ya gama yin loading, sai a daidai na wajen suka ce ka saka email ɗinka. To yanzu za mu saka email ɗinmu mu kamar yadda kuke gani. To kun ga mun riga mun saka email ɗinmu. To sai suka ce "Verify your email". To email ɗin da ka saka a nan wajen shi za ka kuma maimaitawa. Yanzu za mu kwafa kan wannan email ɗin kai tsaye kamar yadda kuke gani. To kun gani, yanzu mun kwafa wannan email ɗin. To sai mu pasting ɗin shi a nan wajen. To bayan mun taɓa, sai mu taɓa kan gun da aka rubuta mana "Next" ɗin nan. To sai suka ce nan wajen mu ƙirƙira strong password. Ta yaya za ku ƙirƙira strong password? Idan ba ku san yadda mutum zai ƙirƙira strong password ba, za ku iya faɗa min a comment. Insha Allah idan na ga comment ɗinku, zan muku bidiyo mai zaman kanshi da za ku ƙirƙira strong password. A duk sanda aka ce muku ku ƙirƙira strong password, bari zan ɗan muku misali kaɗan. In kamar ya kasance sunanku Muhammad ne, to da farko za ka saka babban baƙi. Bayan ka saka babban baƙi, na biyun kuma sai ka saka ƙananan baƙi. To kun gani, kamar yadda kuka gani na rubuta a nan wajen. Wannan na muku misali ne. Za ku ga na rubuta Muhammad, da farko na rubuta babban baƙi, sai sauran kuma na rubuta ƙananan baƙi. To kamar yadda kuke gani, kun ga na rubuta Muhammad, da farko na rubuta babban baƙi, sai na zo na rubuta U ƙaramin baƙi, sai na rubuta H, na rubuta A, sauran dukansu da ƙananan baƙi. To bayan ka gama rubuta sunanka kamar haka, to wai fa ba haka ba ne za ka bar shi. To za ka iya ɗaukan alaman hash kamar yadda kuke gani. To sai ka rubuta alaman hash kamar yadda kuke gani. To bayan ka rubuta alaman hash, ko da guda biyu ne ko guda nawa ne za ka iya rubuta, ko kuma alaman naira. To yanzu sai ka ƙara da number kuma, in kamar za ka saka 1 2 ne. Wannan kawai na muku misali ne, ku kun san yadda za ku ƙirƙiri strong password. Idan kuma ke mace ce, to kamar yanzu almisali zan yi misali da sunan Aisha. In kamar sunan ku Aisha ne, to sai in kamar sunan ki Aisha, da farko za ki saka wannan A ɗin da babban baƙi, sai sauran kuma ki saka shi da ƙananan baƙi kamar yadda kuke gani. Kamar yanzu almisali na rubuta shi da ƙananan baƙi. To bayan kin rubuta sunan ki haka, to ba haka za ki bar shi ba, sai ki zo a daidai na wajen ki kuma rubuta kamar yadda na rubuta muku haka na ɗazun nan. To sai ki kuma rubutawa kamar yadda kike gani. To sai ku saka number. To ni saboda abin da yasa kuka ga ina yin bayani yanda ya kamata, za su ga wani za su ce ai duk mu mun ba mu da buƙatar nan. A'a, wasu akwai yanda ba su san yadda za su ƙirƙiri strong password ba ne. Saboda haka ne ni idan na zo yin bidiyo na nake muku bayani dalla dalla kamar yadda za ku gane sosai. To yanzu bayan mun gama wannan, kawai kai tsaye sai ku rubuta strong password ɗin naku a daidai nan wajen. To kamar yadda kuke gani, sai ku rubuta strong password ɗin. Kamar yanzu ni zan yi misali da wannan channel ɗin ne. Da farko zan rubuta babban baƙi, sai na rubuta ƙananan baƙi kamar Hikima TV. Wannan kawai ina muku misali ne.
Okay, Hikima TV ko zan rubuta shi kamar haka, sai na rubuta wannan alaman hash ɗin. Duk a cikin nan za ku iya saka alaman plus ɗin nan, za ku iya kuma saka alaman tambaya ɗin nan. Dukkan abin da kuke so za ku iya saka. Kuma bayan kun saka wa'annan, to sai ku ƙara da number kamar yadda na muku bayani a baya. To a daidai nan wajen sai suka ce "Verify your password." To abin da ka saka a daidai nan wajen shi za ka kuma maimaita. Ku saka password ɗin da ba za ku manta ba. To yanzu a daidai nan wajen za mu kuma rubuta wannan sunan channel ɗin namu kamar haka, Hikima TV, kamar yadda kuke gani. To sai na rubuta kamar haka yadda kuke gani, sai na taɓa kan alamar submit ɗin nan. Ok, sun ce password ɗin ba daidai ba ne. Bari na tsaida bidiyon sai na gyara shi. To yanzu bayan na gama gyara shi, zan kuma taɓa kan wajen submit ɗin nan. Zan ɗan jira shi ya gama yin loading. To yanzu gashi nan yana yin loading, har ya gama ma yin loading. Za mu ɗan jira shi ya buɗe mana next step domin mu ci gaba da yin sete-seten mu. To a daidai nan wajen ku saka sunan da yake jikin NIN ɗinku, saboda a daidai nan wajen wasu suna yin kuskure wajen saka suna, sai su saka sunan da bai jikin NIN ɗinsu. A nan ma zan muku misali kamar yadda za ku gane, kamar yadda na muku a baya. To a daidai nan wajen suka ce ka saka first name ɗinka. In ya kasance kamar suna uku kuke amfani da shi, kamar yanzu almisali zan rubuta Hikima TV kamar yanzu almisali, ko kuma na rubuta Muhammad. Kamar yanzu zan rubuta Muhammad kamar yadda kuke gani. Kun ga na rubuta Muhammad. To sai zamanto suna uku kuke amfani da shi, to sai ku ɗan bada space, sai ku rubuta Imran. To bayan kun rubuta su in kamar suna uku kuke amfani da shi, kun ga na rubuta Muhammad Imran ko, to sai ku zo a daidai nan wajen sai ku rubuta sunan babanku, sunan da dai yake jikin NIN ɗinku, to shi za ku saka. Kamar yanzu sai ku rubuta, kamar yanzu almisali zan yi misali da Abubakar. Kamar yanzu yadda kuke gani, zan rubuta Abubakar kamar yadda kuke gani. Kun ga na rubuta Muhammad Imran Abubakar. To in kamar suna uku kuke amfani da shi, haka za ku rubuta. Wajen da aka rubuta muku first name, za ku rubuta suna biyu. Wajen da kuma aka rubuta muku last name, za ku rubuta suna ɗaya. To in kamar ya kasance in kuma suna biyu kuke amfani da shi, to za ku rubuta sunan ku ne Muhammad a nan wajen kawai. Sai ku zo daidai na wajen da aka rubuta muku last name ɗin nan, sai ku saka sunan babanku. Sunan da dai yake jikin NIN ɗinku shi za ku yi amfani da shi, saboda ko da kun zo wajen yin KYC, kun ga ba za ku samu matsalan yin KYC ba, saboda wasu idan suka zo saka suna suna yin kuskure a daidai na wajen. To sai daidai na wajen suka ce ka zaɓa username ɗinka, to sunan da za ka dinga yin amfani da shi. To a daidai nan wajen wasu su ma suna yin kuskure. Kamar yanzu zan saka wani suna, na san an yi amfani da shi, amma zan saka muku wani suna ne. Kamar yanzu zan rubuta Hikima TV. To bayan na saka wannan sunan, to sai na taɓa kan gun da aka rubuta min submit ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ok, ya riga ya. To kamar yadda kuke gani, kun gani sun ce na saka wannan sunan amma ba zai wuce ba. Bari za mu canja wani kamar yadda kuke gani. Idan kuma kuka taɓa, zai iya ƙin wucewa da ku, ya nuna muku kamar haka. To a daidai nan wajen sai ku zaɓa wannan image inda suka ce ku zaɓa. Suka ce "Select all image with bridge" ɗin nan. Suka ce na zaɓa dukkan, na zaɓa wannan hoto da ya kasance mai hoton gada. To yanzu zan zaɓa wannan hoton kamar yadda kuke gani. Kun gani, kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na zaɓa hoto guda uku mai kama da gada. To sai na taɓa kan wajen verify ɗin nan. To sai na taɓa kan wajen submit again. To kun gani, suka ce wannan username ɗin, wannan sunan da na saka, wani ya riga ya yi amfani da shi, na canja wani suna. To saboda wasu idan suka zo nan wajen, idan suka ga sun sa wannan, ba sa gane abin da yake nufi, ba sa tsaya suka karanta wannan rubutun da kyau. To suka ce wannan username ɗin wani ya riga ya yi amfani da shi, na canja wani. To me zan yi next? To sai na ƙara number a kai. Bayan na ƙara number, to sai na taɓa kan alamar submit ɗin nan. Da zarar na ƙara number, za ku ga ya wuce da ni in ba wanda ya taɓa yin amfani da wannan sunan. To kun ga ya wuce da ni. In kuma akwai wanda ya taɓa yin amfani da wannan sunan, zai ce na canja, wani ya kuma yin amfani da wannan sunan, ko kuma na ƙara number. To sai suka ce a nan a daidai nan wajen, wa ya gayyato ka? To me za ka rubuta a nan wajen? Sai ka rubuta Hikima TV gabaki ɗayansu da manyan baƙi kamar yadda kuke gani a jikin screen ɗin nan. Hikima TV gabaki ɗayansu za ku rubuta da manyan baƙi, saboda idan kuka saka wannan invitation code ɗin, za ku samu Pi guda ɗaya. To sai ku saka Hikima TV, sai ku rubuta 20 a gaba kamar yadda kuke gani. Na rubuta Hikima TV, gabaki ɗayansu za ku rubuta su da manyan baƙi. Kuma zan ajiye muku number da za ku sai da Pi ɗin a description board, kuma da referral code ɗin wanda za ku saka domin ku samu Pi guda ɗaya. To sai ku taɓa kan wajen submit ɗin nan. Yanzu gashi nan yana yin loading. To yanzu gashi nan, sai mu taɓa kan wajen start ɗin nan.
Daidai nan wajen kenan, sai mu taɓa wajen start ɗin nan. Sai mu taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan da yake nuna mana arrow ɗin nan. Suka ce "Tap to mining". Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To sai suka ce, kun gani, suka ce "Verify your trust email". To sai mu taɓa kan gun da aka rubuta mana "Send verification email" ɗin nan kamar yadda kuke gani. To bayan mun taɓa kan send verification email, to za su turo mana OTP a wannan email ɗin da muka yi amfani da shi. Yanzu za mu shiga cikin box ɗinmu na email. To bayan mun shigo, za mu taɓa kan get it ɗin, za mu taɓa kan, sai mu taɓa kan nan wajen kamar yadda kuke. Wasu kuma suna shigowa cikin Gmail ɗin sun saba amfani da shi, kai tsaye ma haka zai nuna musu, zai shigo da su ciki ne kai tsaye. To sai na taɓa kan wajen da aka rubuta mu "Verify your email address" nan, kun ga ga Pi Network, sai na taɓa kan shi. Bayan na taɓa kan shi, zan ɗan jira shi ya gama loading. Kun ga wannan code ɗin da suka ba mun nan, to shi zan kwafa ko kuma na haddace. To yanzu gashi nan na kwafa wannan code ɗin, zan yi minimizing, sai na saka wannan code ɗin a cikin wajen nan. Za mu ɗan jira shi ya gama loading, sai mu yi pasting ɗin wannan code ɗin. Yanzu za mu yi pasting ɗin wannan code ɗin kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa kan wajen da aka rubuta mana confirm ɗin nan. In kuma ba su turo muku ba, za ku iya kuma taɓa dan kan daidai nan wajen, za su kuma turo muku. Yanzu dai mu tunda sun turo mana, za mu taɓa kan confirm ɗin nan. Yanzu gashi nan yana yin loading. Kun ga suka ce success, suka ce "You have successful verify your email". Sai na taɓa kan continue ɗin nan. Sai na taɓa kan not now ɗin nan. To yanzu next, yanzu gashi nan mun riga mun gama buɗe Pi ɗin mu. Za mu ci gaba da wannan taɓa next ɗin nan. Za mu taɓa next, za mu kuma taɓa kan next, za mu taɓa kan next, sai mu taɓa kan daidai nan wajen kamar yadda kuke gani. To sai mu dawo baya. To za mu kuma taɓa kan daidai nan wajen. To gashi nan yanzu mun riga mun buɗe Pi ɗinmu successful. Kun ga a daidai nan wajen an bamu Pi guda ɗaya. Wannan referral code ɗin da muka saka, mun samu Pi guda ɗaya. Yanzu me za ku dinga yi kullum? A duk kullum za ku dinga zuwa daidai nan wajen da kuke gani, gunda na zagaye muku nan, za ku dinga taɓa. Idan kuka taɓa sau ɗaya, ba za ku kuma taɓawa ba kuma sai gobe. Idan kuka taɓa sau ɗaya, ba za ku kuma taɓawa kuma ba sai gobe. Haka kullum za ku dinga yi. In kamar kuka taɓa ƙarfe 3 na rana, to ba za ku kuma taɓawa ba sai ƙarfe 3 na ranan nan. To me za ku yi next? To kun ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku a daidai nan wajen, to za ku taɓa kan shi ne. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku mainnet ɗin nan. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Saboda ni ina yin bidiyo ina yin step by step yanda wasu za su fahimta. Ga daidai nan wajen da aka rubuta muku checklist ɗin nan. Kun ga daidai nan wajen da aka rubuta muku view checklist, sai ku taɓa kan wajen nan. Yanzu ga shi nan yana loading. Mun ƙirƙira wallet ɗinmu ne, amma yanzu Pi ɗinmu bai dawo kan settings ba. To a next video insha Allah zan nuna muku da za ku yi downloading ɗin Pi Browser, create a Pi wallet, za ku yi confirming mene da ma menene ma lockup. Gabaki ɗaya zan muku bayani akan menene lockup, saboda wasu suna da matsala wajen yin lockup, kuma zan muku bayani mai matuƙar mahimmanci wajen lockup ɗin nan. A next video zan nuna muku yadda za ku ƙirƙira wannan Pi wallet da kuma ku haɗa shi da Pi ɗinku. A taƙaice dai duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video akan yadda mutum zai ƙirƙira Pi wallet kuma da yadda mutum zai saita lockup da ma menene lockup ɗin kan shi. Sai mun haɗu a next video.